الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka na Africa TV 3, muna jaddada godiyarmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake haɗa mu a cikin wanga darussa masu mahimmanci wanda ya kamaci kowane musulmi ya zamanto ya san su, wa'anda darussa ne da maluma suka rubuta a ƙarshen littafin Tafsir Ushrul Akhir, tafsirin Alkur'ani mai girma na izibi shidan ƙarshe na Alkur'ani. Maluma suka sanya ƙarshen wannan littafin wasu hukumce-hukumcen da suka shafi tsalki da ibada da tauhidi da sauransu, da wasu addu'o'i wanda ya kamaci kowane musulmi ya zamanto ya mallaki irin wannan littattafai nan saboda su ƙaru kuma su karanta wa'annan darussan da suka zamanto suna da fa'ida dangane da musulmai a cikin rayuwarsa nan duniya da lahira. Alhamdulillahi, mun yi bayanai wasu daga cikin wa'annan hukumce-hukumce, wanda daga ciki har muka kai a cikin bayani na sallah, wanda mun yi bayani dangane da rukunan sallah da wajibobin sallah da sharuɗan sallah da sunnonin sallah da kuma yadda ake sajada na mantuwa mai suna as-sujudu sahau. Sallah na mantuwa, sajada na mantuwa, yadda ake yin shi, wani lokaci ne za a yin shi, wani lokaci ne zai zamanto sunna ne ka yi sajada, wani lokaci ne wajibi ne idan ka manta wannan abun ka yi sajada, wani lokaci ne sajada zai zamanto ko baka yi ba sallar ka tana nan. Alhamdulillah, mun yi wannan bayanai har muka kai bayanin da malam ya fara yi mana akan siffar yadda ake sallah. Shine muka yi bayani cewa alhamdulillah, duk da cewa da wuya a samu musulmi mai sallah kuma a ce bai san da ake sallah, ai da wuya. Amma duk da haka, tun da dai muna bayani ne akan wanga littafi, abin da ya magana a kai, za mu yi magana akan abubuwan da ya kamaci mutum ya zamanto ya sani dangane da siffofi na sallah, duk da cewa duk mafi yawancin musulmai ko duka musulmi dai mai sallah ya san da ake sallah in Allah ya ware da. Shi ne malam ya fara bayani kan cewa abu na farko, idan mutum ya zo sallah, bayan ka cika sharuɗan sallah na tsalki da fuskantar alƙibla da kuma sirtatar jikinka da kuma shigowar lokaci na sallah da sauransu, waɗanda suka zamanto sharuɗa ne daga cikin sharuɗan sallah, to ya kamata da musulmi ya zo ya kabbara, ya ce Allahu Akbar. Idan ya zo kabbara, ba irin kabbara nan da yake yi da wasu in sun zo kabbara sai su hakan Allahu Akbar. Abin da ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana sanya hannayensa suna daidai da kafaɗunsa ya ce Allahu Akbar. Saboda haka bayan musulmi ka yi sallah, ka yi kabbara na harrama cewa Allahu Akbar, sai ka ɗora hannunka na hagu, sannan ka kawo na dama ka ɗora shi saman ƙirjin naka. To da yi haka sai ka yi addu'an buɗe sallah, subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk, ko ka faɗi wasu daga cikin addu'o'in da suka tabbata na buɗe sallah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan yin haka kawai sai ka yi basmala, ka yi ta'awuz, ka neman tsari, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ka ce bismillahir rahmanir rahim, sannan sai ka karanta Fatiha. Idan ka karanta Fatiha kuma sai ka ɗora wata daga cikin surori wanda suka zamanto ake yi, wanda ya zamanto ake aza bayan Fatiha. Mun yi bayani kan cewa musulmi idan yana sallah ya kamata ya zamanto ya tattaro dukkan wani nau'in taƙawa da jin tsoron Allah Da tawadu'u da kuma kankar da kai a cikin wannan sallah, tare da dubin inda yake aza goshin shi, da kuma mai da wannan sallah kamar ita ce sallarsa ta ƙarshe a nan duniya. Saboda yadda muka yi bayani ƙarshen wancan darasi cewa kowane musulmi in dai mai rai ne, to akwai ranar da zai mutu, kuma duk lokacin da ya rasu kuma zai zamanto ya rasu ne bayan wata sallah daga cikin sallolin da ya zamanto na farilla, ko ya zamanto bayan asuba, ko bayan magariba, ko bayan isha'i, ko bayan la'asar, ko bayan azuhur. Kenan dan shi aka fi so duk lokacin da musulmi ya zo zai yi sallah, ya sanya wannan sallar da yake kusan ita ce sallar ƙarshe, tunda bai san ko zai ga wata sallah ba. Kenan duk lokacin da aka ce ma haka, ya kamata ya zamanto ka tattaro da dukkan wani nau'uka na imaninka da takwa da jin tsoron Allah a zuciyanka, tare da jin tsoron Allah da kallon gabanka ba tare da ka jujjuya. Da muka ce baya kyau ya zamanto musulmi yana sallah yana yawaita juye-juye, ya kalli nan ya kalli nan, wanda manzon Allah ya yi mana magana akan cikin wani hadisi mai ban tsoro cewa shin wanda ke yin haka baya jin tsoron cewa ta yi Allah ya mai da kan shaki, da ka je wurin waiga haka ka dawo ka kanka kawai ya koma na jaki. Saboda haka yana da kyau musulmi duk lokacin da za ka yi sallah ka zamanto ka san daraja da kima da matsayin wanda za ka zo gaban shi kake wannan sallah da addu'a. Saboda haka idan ka karanta Fatiha ka ƙare, sai ka karanta sura, in ma ya zamanto sura daga cikin dogayen surori ne, ko cikin ƙananan surori, ko takaitattun surori. Bayan ka karanta sura shikenan kuma ka ɗaga hannu ka yi kabbara Allahu akbar, ka ta yi ruku'i, ka yi raka'a, ka kama guwayunka, sannan kana rinka subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim sau ɗaya. Idan ka faɗi haka ya isar. Idan kana son kun ka ƙara fiye da sau ɗaya zuwa sau uku. Idan ka ƙare wannan zikirin sai ka taso daga ruku'i kana mai ɗaga hannu sami Allahu liman hamida. Idan kai kaɗai ne kuma ka ƙara maimaita rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, zuwa ƙarshe ko zuwa da aka rawaito daga wasu hadisai wasu lafuzza. Saboda haka idan ka yi hakan ga bayan ka taso ka miƙe, sannan kuma sai yanzu za ka ta yi sajada. Idan za ka je sajada, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto za ka fara sabka da guwayoyinka, sannan guwoyinka za ka fara sabka da su, sannan sai kuma ka sabka da hannu. Kar ya zamanto sai ka aza hannunka ƙasa sannan za ka aza gwiwoyinka ƙasa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan cewa idan za mu je ruku'i kar mu yi kamar yadda rakumi yake dukusa. Rakumi idan zai dukusa sai ya aza ƙahonsa na gaba, sannan na baya da akken, sannan sai ya sauke na baya. To mu saba mai ne, zaman to ka aza ƙahonka sannan ka hannunka ka aza, ka yi sajada. Zaman to sajadan da za ka yi kuma za ka yi shi akan gaɓoɓi guda bakwai, wanda muka ce da hanci da goshi ɗaya kenan, hannaye biyu da guwayunka biyu da ƙahuwan yatsunka da za ka danna a ƙasa, su ma sun zan biyu, sun zan bakwai kenan. Saboda haka shi ma idan ka yi sajada ya zamanto kana rinka roƙon Allah subhanahu wata'ala. Bayan ka yi zikiri kana subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bayan haka sai kai dukkan wani dangin addu'a da kake da duk wani buƙatar da kake da shi. Saboda wanga wata dama ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya bamu, wanda manzo Allah ya bamu labarin haka cewa babu lokacin da bawa zai zamanto mafi kusa ga Ubangijin da ya halicce shi face lokacin da yake sajadan nan. Kenan lokacin da ka duka ka doka ka yi sajada, a wannan lokaci ne za ka zamanto mafi kusa a wurin Allah subhanahu wata'ala. Kenan wannan wata dama ce da Allah subhanahu wata'ala ya baka na cewa ka roke ni, domin Allah ce du'uni astajib lakum. Kashi Ubangijin Allah subhanahu wata'ala ke cewa ka roke ni zan baka. Wani malami yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'alu yaghdabu. Allah subhanahu wata'ala yana fushi da bawansa idan ya ga bawansa bai yawan addu'a, bai yawan roƙon shi. Kai a duniyan nan dan shi malai ce zaka ga ɗan adam duk lokacin da ka yawaita roƙon shi, idan ya baka yau, jibi ka roka ya baka, gata ka roka ya baka, to wata ran idan ka roka kuma sai gani zai fara canza ma fuska, ko sai ka ga Ya ga kana nan tafi, shikenan sai ce kai ko ya zo ku ce bana nan. Ko da ka zo sai ga ya ɓata huska da ba zai saka ma huska don ka samu damar ka roƙe shi ba. Don shi ɗan adam ne ajizi. Amma Ubangiji namu wanda ya halicce mu, shi idan baka roƙe shi ba ma hushi yake da kai. Wanda kuma shi ne idan ka roka zai baka fiye da abin da kake tsammani, domin ya ce ka roƙe ni zan baka. Saboda haka dama ce ga wanda ya zamanto yana sallah bayan ya sajada a cikin dukkan sallah, sallan duka ma kusan zikirorin da ake da ciki addu'o'i ne da kuma sauransu da yabon Allah, duk kusan addu'a ne kake. Amma an fi so idan ka zo sajadan nan ya zamanto ka yi ta roƙon Allah bukatocinka, ka yi ta roƙon Allah neman tsari daga azabar wuta da neman tsari daga azabar kabari, ka yi ta roƙon Allah tabbatuwa akan addini. Tunda babu abin da ya kamaci musulmai yawaita addu'a shine sai cewa Allah ya muqallibal qulub. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo ne na Ubangiji, wanda Allah subhanahu wataala ya turo shi kuma ya gafarta mishi dukkanin zunuban shi, wanda ya zamanto ma baya saɓon Allah, amma duk da haka yana roƙon Allah cewa ya kai Ubangiji na, ya kai mai juya zukata, ya Allah ka tabbatar da zukatanmu, ka tabbatar da mu akan addininka da tafarkinka na gaskiya. Saboda haka babban hasara ce mutum ya zamanto ya rayu yana musulmi mai riko da addini, daga baya a ga ya saki hanya ya koma wani ɗan tasha, ya koma wani ɗan tasha. Idan mun ce wani ɗan tasha muna nufin wanda ya zamanto ɓata gari, wanda ya zamanto ba tarbiyya, wanda ya zamanto ba ladabi, wanda ya zamanto ba addini, wanda ya zamanto babu mutunci, wanda ya zamanto bai san kima kowa, bai san darajar kowa, bai san matsayin kowa, kowa a wurinsa ɗaya ne, bai san kuma girma da matsayi na Ubangiji Allah subhanahu wataala wanda ya zamanto ya halicce shi ba. Saboda haka wannan babban hasara ce. Saboda haka dama ce mutum ya zamanto in ya samu wannan dama to kare ya saki ya bar wannan dama ta ubuce masa. Saboda baka sani bayan wannan sallar da zaka yi ko za ka iya karin samun wata dama ka zo ka yi sallah ko ba za ka samu ba. Tana daga wannan sallah kuma sai dai a koma ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka malai ce idan ka yi sajada a sama wa'annan gabobi guda bakwai, kana subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. In ka yi da sa ka yi addu'a idan kana da, sannan ka taso ka yi kabbara ka zauna. Idan ka zamna kana rabbi gfirli, rabbi gfirli. Idan ka so za ka iya kara rabbi gfirli warhamni wahdini wajburni warzuqni wahdini. Idan ka yi da sa sannan kuma ka koma ka yi sajada. Idan ka yi sajada na biyu shi ma ka yi subhana rabbiyal a'la. Idan kana da addu'o'i ka yi. Bayan haka sai ka tashi tsaye ka yi yadda ka yi a cikin raka'a ta farko na karanta Fatiha da sura da ruku'i da tashi daga ruku'i da sajada, sannan sai ka zauna ka yi tahiya. Idan ka gama tahiya sai ka tashi ka kawo yanzu sai ka karanta Fatiha kawai. Idan ka karanta Fatiha kawai shikenan sai ka je sajada, ka je ruku'i. Bayan ruku'i ka taso sannan ka koma sajada, ka taso ka yi sajada na biyu. Idan magariba ce shikenan za ka koma zaune. Idan ba magariba ba ce, idan salloli mai raka'a ta huɗu ne, to shi ma yadda ka yi na ukun na haka za ka yi na huɗu, sannan ka zauna ka yi tahiya. Idan ka zamna ka yi tahiya ka karasa tahiyanka, sannan ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka ƙara yin salati, sannan dukkan wani dangin addu'a da kake ƙumshe da shi a zuciya, to wannan lokacin za ka fito da shi ka yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa Allah ya biya maka wannan buƙatoti. Idan tsari ne Allah ya tsare ka da wannan, da dangane da azaban kabari da kuma dangane da azaban wuta, da kuma Allah ya tabbatar duk wani addu'a da buƙatar da kake da shi ya zamanto wannan lokaci za ka yi shi. Saboda haka malam idan ka kai wannan ka ga tahiya ka ƙare ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin nan sai ka sallame hannunka na dama, za ka fara assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ka dawo assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ka kalli hannunka na hagu. To don yin haka malam ka ƙare sallah a taƙaice kenan ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Tare da cewa kar mu manta lokacin da muke sallah mu yi iya ƙoƙarinmu wurin natsuwa cikin sallah Mu yi iya ƙoƙarinmu wurin tabbatar da rukunnan sallah da wajibobin sallah da farillan sallah da sunnonin sallah, mu san cewa kowane daga cikin wa'annan mun kawo shi gwargwadon iyawa, babu wani gaggawa a cikin sallah. Saboda haka bai kamata ya ce musulmi ya zamanto idan yana sallah yana yawaita gaggawa. Za ka ga yana sallah kamar wanda ya zamanto yana yi ne dan dai kawai na rabu da sallah. Saboda haka maluma suka ce bai kamata ya zamanto idan kana sallah ya kamata ka yi sallah dan saboda jin daɗin wannan ibada. Kar ka yi sallah dan saboda kai mu ƙare dai mu huta. Saboda haka idan ka yi haka ka yi ma kanka. Idan ka yi ma kanka kuma to ka tabbata cewa in sallan nan ta ɓaci, manzo Allah ce duk wani abin da zai zo baya ga sallah a ranar tashin kiyama ba zai zamanto abin ƙwarai ba, shi ma a ɓace zai zo. Amma sallah in dai ta gyaru, to duk wani abin da zai zo bayan sallah, to Allah ya so ya yarda kuma wannan abin gyaruwa za ta yi. Kuma sallah ba ta gyaruwa sai ya ce sai kai da kanka za ka gyara sallah. Kai ne za ka gyara ma kanka sallah wurin kula da sallah da sauransu. Saboda haka kula da lokutan sallah da kula da farillan sallah da wajibobin sallah, kai za ka kula da su. To in ka kula da su, in Allah ya so ya yarda a ranar tashin kiyama za ka girbi abin da zai da kanka za ka yi mamaki irin wannan ladan da ka yi ta tara ma kanka. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wa'anda suke kula da sallah, masu kiyaye sallah. Mu zamanto wa'anda Allah subhanahu wataala yake siffanta su, wallazina ala salatihim da'imuna. Musulmai wanda suka zamanto mu masu imani, wanda suka zamanto cikin sallar su suna masu dawwama. Kafin dawwama kuma Allah subhanahu wataala da yake kad aflaha almu'minuna alladhina fi salatihim khashi'una. Allah subhanahu wataala ya ce lalle mu'minai sun rabauta. Dukkan wani mu'minai sai ce a'a, mu'minan ma ba su kowane wa'anda suka zamanto fi salatihim khashi'una, suna jin tsoron Allah da takwa, suna da khushu'i a lokacin da suke sallah. Zaka gansu lokacin da suna sallah suna natse. Saboda haka magabata da suka gabata, akwai wanda ake cewa zaka ga yana sallah ginin ɗakin shi ma zai haɗi baya da labari, sai ya gama sallah ya sallame, sannan sai ce ah, wannan gini kuma ya ce haɗi. Ashe dan tsananin khushu'i hankalinsa na can ga ubangijinsa da tunanin lahira da Allah, bai ma sa ya ji wani gini ko wani abu ya faɗi ba. Ba yanzu ba da zaga mutum na sallah kafin ma ya ji motsi shi ya kalla, bale da ana sallah da an ji wani abu garab sai ga mutum sai ya dan kalla. To saboda haka ya kamata mu koya ma kanmu khushu'i a cikin sallah da jin tsoron Allah a cikin sallah da sauran abubuwan da suka zamanto na natsuwa ne da neman taqwa da imani a cikin sallah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kenan malam yanzu malam sai ya ci gaba da bayani, dukkan dai yana cikin bayanan sallah, amma yanzu malam zai mana bayani dangane da sallan wanda baya da lafiya, marashi lafiya. Mutum ne Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da rashin lafiya, to shi yaya zai yi sallah? Marashi lafiya an ɗauke ma sallah? Ba ɗauke ma sallah ba. Saboda haka kuskure ne wadda za ka samu wasu in dai sun kwanta gadon asibiti ko sun kwanta ba su da lafiya, to daga wannan kwanci sai radda suka yi lafiya ba sa sallah. To wannan kuskure ne. Malam, sallah ba a ɗoke maka shi sai ya zamanto ba ka san cikin abin da kake. Wa'anda suka zamanto wanda ya zamanto bai san abin da yake kwata-kwata, to wannan ne kawai ba za a ce sai ya yi sallah ba. Ko ya zamanto mutum ya suma ko mahaukaci baya da hankali. Amma matuƙar kana cikin hankalinka, kana cikin hankalinka, shine can daga cikin sharuɗan sallah da malamin haɗi sai ke wata mayyuzu, ya zamanto wanda yake iya bambanta abubuwa. Kenan ko da babba ne, idan ya zamanto bai iya bambanta dama da hagun shi, bai ma san cikin abin da yake, to wanda bai san cikin abin da yake an ce yi sallah. To saboda haka ba wai kwantawa a gadon asibiti ko shimfiɗa mutum baya da lafiya sai ya tunanin cewa ai ba zai yi sallah ba sai ya tashi. To kwancin nan da kake tambaya ba rashin lafiya ne gare ka ba? Eh. To waye kace so ya baka lafiya? Allah. To shi kuma Allah ya ce kai sallah kun ba kai ba. To wanda ya umarce ka kai kaza ba kai ba, kuma ka dawo ka ce mishi gani na dawo a biya ni ko ina son kaza. To saboda haka ya kamata mu gane cewa ita wannan ibada ibada ce mai daraja mai falala, wanda ya kamata musulmi ya zamanto ko da ya wuce ya zamanto ya dawwama a kan shi, dan siffa ce ta mu'minai.
Lazina ala salatihim da'imuna, masu dawwama akan sallolinsu, ba abin da ke sanya su su girgiza dangane da sallolinsu. Saboda haka cikin wata aya Allah subhanahu wataala yake cewa ista'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Allah ke ce ku nemi taimakon Allah dangane da yawan hankuri da kuma sallah. Allah ya taimaka ma ko da yaushe kana roƙon Allah, ka rinƙa roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ku akan wannan sallar da kuke. Allah ya sanya ku daga masu sallah dan shi. Domin wannan sallah da haƙuri Allah ya ce babban abu ne ga wanda suka zamanto suna da munafici, alamun munafici, amma wanda suka zamanto mu'minai ne masu taqwa za su samu kansu cewa lalle wannan sallah ya zama musu kaman jiki. Duk lokacin da suke son natsuwa, duk lokacin da suke son wani abu da bukatocinsu da wani samun kwanciyar hankali, sai ga sun tashi sun yi arwalla sun yi sallah. Domin wannan sallah shine zamanto kaman abin kwantar musu da hankali duk lokacin da mutum ya gana da Ubangiji. Haka ya kamata mutum musulmi ya zamanto. In ka shiga wata matsala ko kana da wata matsala, ya zamanto sallah ce a gabanka wanda zaka je ka yi sallah ma Ubangijinka raka'a biyu, ka roki Allah, kuma sai ga Allah zai yaye maka abin nan da kake ciki. Amma muna da sakaci, za ga da wani abu ya san ba mu ma tuna wannan abubuwa, sai ba mu fara tunani, a waye ya san wani wanda ke kaza, waye ya san gidan wani wanda ke ba da kaza. Kai ga babban maganin Allah subhanahu wataala ya baka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Saboda haka wanda ya zamanto baya da lafiya, akwai sallah da yadda musulunci ya tsara mishi yadda zai yi sallah. Ba za a ce tunda baka da lafiya baka iya tashi ko baka iya zamne ko baka iya tsayuwa, a ce a dole sallan nan an ce ba ɗauke maka a tashi tsaye, kana yi kana faɗuwa ana taddawa sama. To wannan musulunci bai zo da haka ba. Musulunci mai sauƙi ne kuma yana dubin yanayin kowane daga cikin me yake da suna. Allah subhanahu wataala yana dibin yanayin bayinsa dangane da irin halayen da yake, kuma ya dora musu farilla daidai gwargwadon wannan halin da suke. Domin Allah da kanshi ke cewa fattaqullaha mastata'tum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce idza amartukum bi shay fa'tu minhu mastata'tum. Idan na umarce ku da wani abu, ku zo mishi gwargwadon yadda kuke iyawa. Kenan shine malam ya fara mana bayani akan cewa idan ya zamanto mutum baya iya tsayuwa ko ya zamanto rashin lafiyan shi yana ƙaruwa duk lokacin da yayi tsaya yake yi sallah. Mutum ne baya da lafiya, amma da za a ce yayi tsaye yayi sallah, to rashin lafiyan shi yana ƙaruwa. To ko ya zamanto baya iya tsayuwa ne ma kwata-kwata yayi sallah, to shine malam ya ce yusalla jalisan, zai sallah a zaune. Kenan in baka iya sallah a tsaye, dan in kayi rashin lafiyan da kake ita zai karu, ko tsayuwan ne ma baka iya yi, to shikenan musulunci yake to sai ka nemi kujera ko wani abin zama ka zamna ka yi sallah a haka. To sai zamanto kuma mutum ne baya iya ma zaman, to shine musulunci yake to yayi sallah a saman gefensa na hagu, na dama, yayi sallah a saman gefensa na hagu. Saboda haka idan baya iya ma sallah akan gehen shi, to shine musulunci yake yayi sallah a kwance saman bayan shi, bi ma'ana yayi kwance reran, ya zamanto yayi sallah hakan nan. To idan ya zamanto ma musulunci ya ce idza ajiza anir ruku'i was sujudi aw ma'a ima'a, malai ce idan ya zamanto baya ma iya ruku'i, baya iya sajada, to shikenan kawai sai ya nuni da kanshi kawai, sai ya nuni da kanshi kamar ya yi ruku'i, ya nuni da kanshi kamar ya taso, ya nuni da kanshi ya yi sajada, ya nuni da kanshi ya taso. To haka ya kamata ya yi. Kenan babu yadda zai yi kenan ya zamanto ya ce an ɗauke mara sallah. Shine ma ce wa alaihi qada'u ma fatahu min salawatin. To idan akwai sallolin da ya shige shi bai samu ya sallace su ba, to lokacin da ya samu sama, ya samu hankalin kansa ya dawo, ko ya samu lahiya, to malai ce zai biya wa'annan sallolin. Ba wai zancen shi kenan ba kawai ya ci bulus, dole zai biya wa'annan sallolin da zai zamanto bai yi su ba. Saboda haka malai yake idan ya zamanto mutum baya iya sallah kowane lokacin sallah, idan sallah ya zo baka iya sallah a cikin wannan lokaci, to me ya kamata ka yi? Malam yake sai ka haɗa salloli guda biyu a lokacin ɗaya daga cikinsu. Misali kai ne baka da lafiya, ko ce ke bata da lafiya, ko wata mata ce, ko waye da wani musulmi wanda baya da lafiya da Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, da muke roƙon Allah subhanahu wataala dukkan ƴan uwan da ba su da lafiya, wanda ke kwance asibiti ko wanda ke kwance a gida, ko wanda ma suna yawata amma ba sa jin daɗin jikinsu, Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ba su lahiya da abin da lahiya ke nema da kuma halaliyansu. Saboda haka Idan ya zamanto mutum baya iya yayi sallah, kowace sallah idan ta zo, a zuhur idan ta zo sai ya tashi yayi sallah, la'asar idan ta zo sai ya tashi yayi sallah, magariba idan ta zo sai ya tashi yayi sallah, baya iya haka nan. To musulunci ya ba shi rangwamen cewa ya haɗa sallah guda biyu ya sallace su lokacin ɗaya daga cikinsu. Misali, mutum ne a zuhur ya zo, ya san baya iya tashi a zuhur ya tashi la'asar, to sai ya yi sallah a zuhur da la'asar lokacin a zuhur, ko ya yi sallah a zuhur da la'asar lokacin la'asar, ya haɗa su. Haka kuma idan kuma magariba ta zo ko isha'i, to sai ya haɗa magariba da isha'i lokacin magariba, ko haɗa magariba da isha'i lokacin isha'i. To wa'anga shine abin da malam ke so ya gaya mana kenan. Duk wanda ya zamanto baya iya sallah ko wani sallah a lokacin shi, to zai iya haɗa sallah biyu a ɗaya daga cikin sallolin nan guda ɗaya. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala, kamar da muka ce, Allah ya ba marasa lafiya daga cikin musulmai lafiya, kuma wanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Kamar da muke roƙon Allah subhanahu wataala, abubuwan da ake gaya mana ga na karantarwa da tunatarwa, Allah ya ba mu ikon yin aiki da su. Allah ya ba mu ikon samun daman yin koyi da wa'annan abubuwan da ake koya mana ko ake tunatar mana. Da muke roƙon Allah subhanahu wataala, kurakuran da muka yi a cikin wannan karatu da sauran karatun da suka gabata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Abubuwan da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata har zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له